A yanzu ko kuna da labarin abin da yake faruwa? To dan Allah ku dan tsaya ku saurari wannan bidiyon ku ji.
To masu bibiyan mu, kai tsaye muna tare da Sheikh Kabiru Gombe. To akar makalla, sai gashi an ga kun yi taron haɗin kai tunan Ƙadiriya, 'yan Izala da ɗariƙa. To akwai wani abu da ya faru ne muke so mu ji?
Abin da wanda yake nunawa shine akwai lokacin da al'umma za ta iya fuskantar wato barazana, da sanadiyar wannan barazanar suna da buƙatar su haƙura da wasu daga cikin matsaloli da ke tsakaninsu da saɓanin fahimta da ke tsakaninsu domin su tunkari abin da yanzu shi ya fi girma, wanda kowa a cikinsu ba zai iya warware shi ba. A ƙasar mu ta Najeriya akwai matsaloli da suke tunkarar mu waɗanda ini ɗan Izala na ce ni kaɗai zan tare rigima, ban iyawa.
To wace irin rigima ce
Idan ɗan ɗariƙa shi ne nake iso kanta. Idan ɗan ɗariƙa ya ce zai tinkare ta, bai iyawa. Idan ko ɗan Ƙadiriya ce zai tinkare ta, bai iyawa. Amma idan muka taru mu duka muka ce za mu tinkare ta, za mu iya magance ta. Yanzu ka kalli matsala guda ɗaya ta faru lokacin da ECOWAS ta shirya za ta kai hari wa Jamhuriyar Nijar. Jamhuriyar Nijar ɗin nan kana iya cewa kashi 90 da wani abu cikin 100 musulmai ne. Sannan makwabtanmu ne da arewacin Najeriya. Sannan akwai tsohon tarihin alaƙar mu da mu da su duka musulmai ne, mu da su duka yan uwan juna ne, surukan juna ne. Da wuya ka samu mutum a Nijar da bai da ɗan uwa a Najeriya ko ɗan Najeriya da bai da ɗan uwa a Nijar, ko ya sani ko bai sani ba. Da an bar wannan hari an je an kai shi, da ya zuwa yanzu da Nijar da arewacin Najeriya, banda Allah babu wanda ya san musulmi miliyan nawa suka mutu. Allah ka iza sai iyakarsu. Mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ECOWAS. Bai rabe ne mutumin kudu, bai san wannan alaƙa da ke tsakanin arewacin Najeriya da Nijar ba. Sannan Faransa ta shigo tana so ta yi amfani da ECOWAS, wacce shine shugabanta, domin a ji a irin wannan ta'addanci. Wannan rigima, idan Izala muka je muka samu Tinubu muka ce ba mu yadda ba, ba zai saurare mu. Yan Tijjaniya suka je suka same suka saurare su, ba zai saurare su. Idan yan Kadiriya suka je suka same shi, ba zai saurare su. Amma da muka yi dabara muka ce bari mu haɗu da 'yan ɗariƙar Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya, manyan maluman su, mu haɗu mu je mu tunkari Tinubu. Yanzu bai sai ce wannan taron shugabannin jama'a musulmai gaba ɗaya ba zai saurare su ba. Wanda yasa da muka je muka same shi, bai da zaɓi. Muka ce ba mu yadda kuma aka yi musu hari ba. Ya ce to na yadda, amma ECOWAS ta riga ta shirya ko za ta kai hari, ko bai ƙasa ta ce ko bai tsoron ƙasashe. Zan iya dakatar muku da su kada su kai hari, amma ku kuma ku je ku yi magana da shugabannin sojojin a madadin mu ku samu fahimtar juna. Sarki Musulmi ya je, ba a samu nasara ba. Janar Abdulsalam ya je, Allah bai kaddara an samu nasara ba. Sarkin Kano Sunusi ya je, Allah bai kaddara an samu nasara ba. Amma da wannan tawagar maluman muka tashi zamu ci. Kowace ƙungiya, mun Izala, muna da yan Izala a Nijar. Su ne almajiranmu ne kuma maluman mu ne a can duka. Akwai ƙungiyar Ihya Sunna, akwai ƙungiyar Kitabu Sunna, akwai ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a. Kungiyoyi ne masu ƙarfi na Ahlus Sunna. Yan ɗariƙa akwai yan Tijjaniya a can. Yan Ƙadiriya akwai yan Ƙadiriya a can. Saboda haka kowa yi magana da ƙungiyarsu da suke can. Ku haɗu ku je ku samu gwamnati ku ce mata ga mu, mu za mu taso daga Najeriya. Ana faɗa shugaban Cane shi in dai maluma ne suka zo suka ce za su shiga. Ko maluman nan nima na san su, su nake kallon wa'azukan su a talabijin da waya. Ba za su ci amana ba, mun yadda su za mu saurare su. Da muka je muka same su, aka haɗu aka tattauna. An samu damar dakatar da yaƙin ko ba dakatar da shi ba? Yanzu mu bari a kashe miliyoyin musulmi a Nijeriya Nijar shi ya fi mana sauƙi, ko mu haƙura da bambance-bambance mu don mu iya tinkara wannan matsalar?
A haƙura da bambance.
Ɗaya kenan. Abu na biyu, an je a ɗauko mana dokoki LGBTQ. Za a halatta auren jinsi, za a halatta kaza, za a halatta kaza a Najeriya. Hankali ya tashi. Babu wata ƙungiyar da ita kaɗai za ta iya tinkarar shugaban ƙasar Najeriya ta iya hana. Amma muka ce mu tara dukkan ƙungiyoyin musulmai da malumansu. Haka muka kira taro a Abuja, sama da malami 170 suka halarta. Muka tattauna, muka ɗebo nauyi, suka karanta mana, suka mana bayanin yadda doka take da ƙwararru. Muka ce muna so mu ga gwamnati akan wannan, ba mu yadda ba.
Dole aka ba mu dama muka je muka ga National Security Advisor. Sannan aka ba mu dama muka ga shugaban ƙasa, muka ce ba mu yadda ba. Abin an dakatar da shi ko ba dakatar da shi ba?
An dakatar.
A dakatar da shi. Da wata ƙungiya ce kaɗai ta je za ta yi?
Zai
Ba za ta yi ba. An cuso mana fitinar zanga-zanga, wanda mun san waɗanda suka shirya zanga-zanga ba 'yan arewa ne, kudu aka shirya ta. Kuma arewa ake so a tarwatsa. Ga gwamnatin ta yi wa mutane laifuffuka da yawa, matasa sun fusata. Amma mu mun san cewa zanga-zanga ba za ta warware matsalar ba. Mun ga ƙasar Sudan da aka zanga-zanga ya ta ƙare. Mun ga Libya da aka zanga-zanga ya ta ƙare. Mun ga Iraki, ƙasashe ga sunan da dama mun riga mun gani yadda zanga-zanga ta tarwatsa su. Ba za mu yi da tarwatsa mana ƙasar ba. Idan da ƙungiya guda ɗaya ce ta fito ta ce bata goyi baya ba, ba zai hana yi ba. Amma da muka haɗu da ƙungiyoyin gaba ɗaya, muka je muka ga shugaban ƙasa, muka ce ka ji tsoron Allah, ka saurari 'yan Najeriya, ka biya musu buƙatunsu. Duk duniya ta gaban jimu masa wa'azi. Sannan muka fito muka ce matasan nan ku kuma ku yi haƙuri, ku nemi haƙƙin ku ta hanyar da ta dace. Aƙalla an samu damar yayyafa wa wutar ruwa. Da yanzu wata ƙiri ne da ke ba cikin ƙasar. Wannan haɗin kan ya yi amfani ko bai amfani ba? To irin waɗannan rigingimin ba su ƙare ba, suna nan birjak da kuma za su daina tasowa ba. Daga cikin irin waɗannan rigingimu yanzu duk fitinar da ake yi ta sace-sacen mutane da kashe-kashe, ɗauke-ɗauke da kidnapping, duk a ina ake yin ta? A arewacin Najeriya ake yin ta. Kullum abin da ake surutu shine kowa ya yi shiru, kowa ya yi shiru. Wane ne shi kaɗai yi magana zai iya taka gwamnati burki akan wannan, ko zai iya matsa mata lamba sai ta yi abin da ya kamata? Babu shi. Amma idan muka haɗu gaba ɗayan mu muka tunkari gwamnati cewa wannan ita ce damuwar mu, sai an ɗauki mataki a kai, to akalla za a samu sauƙi, kuma gwamnati za ta fahimci cewa damuwar fa tura fa ta kai bango. Ina fata ka fahimci wannan.
Na fahimta akan maka.
Wanda in Allah ya taimake mu aka samu irin wannan haɗin kan, to ire-iren irin waɗannan matsaloli da za su iya tasowa za mu iya haɗuwa mu tare su. Wannan bai canja ni daga izala ta da nake yi ba. Dan Tijjaniya bai canja shi daga tijjaniyanci shi ba, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa ya gane. Dan ɗariƙa bai canja shi daga ɗariƙa da yake ba, Allah ya ba shi sa'a, Allah ya sa ya gane. Ni ma abin da ban fahimta ba, Allah maɗaukin sarki ya sa ya fahimta. Za ka ga cewa cikin taimakon Allah maɗaukin sarki, irin waɗannan matsalolin da ke fuskantar mu, mun ga ta ina za mu tunkare su. Yanzu ka kalli abin da yake faruwa a Najeriya. Haka kawai ana zaune, Trump shugaban Amerika ya ce ai Kiristoci ake kashewa a Najeriya, sai sun kawo Najeriya hari.
Ana musu kashe
Duk duniya har da Trump ya san ba Kiristoci ake kashewa. Ya san su ake kashewa. Shi Trump ya mafi ɗan Najeriya sanin wannan yaƙe-yaƙen da ake. Kamin su yi wannan magana, bayan ya ci zaɓe, suka yi bincike aka kai gaban majalisa cewa an gano ƙasar Amerika a ƙarƙashin gwamnatin da ya karɓa hannunta, gwamnatin Biden, suke ɗaukar nauyin duk ta'addancin da ake yi a Najeriya, a arewacin Najeriya da ma sauran ƙasashen Sahel. Ta wace hanya ake yi? Shi ne suka ce akwai wata ƙungiya da ake ce USAID. Asalin ƙungiyar an kafa ta ne da sunan taimakawa ƙasashen Afirka. Ashe ba taimakon ƙasashen Afirka take yi ba, 'yan ta'adda take ba makamai da kuɗaɗe. Suka faɗi adadin biliyoyi na dala da wannan ƙungiya ta rabawa wayannan 'yan ta'adda da 'yan Boko Haram da muke. Kwanan nan Amerika kika ce ke ce ke ɗaukar nauyin 'yan ta'addan, kuma yau kina zuwa kina cewa musulmai na kashe kiristoci, suna masu kisan ƙare dangi.
Na kiyashi.
Kisan kiyashi. Amerika da sake fitowa ta ce shari'ar musulunci da aka yi a Najeriya ba ta yarda da ita ba. Ita ke karanta da ta'addanci. Saboda haka jihohi guda 12 da suke shari'ar musulunci da gwamnonin da suka kaddamar da shari'ar musulunci duk sai ta yi maganin su. Kuma dole jihohin yanzu fito sai sun daina yin shari'ar musulunci. Wata ma maganar banza ce. Su wane ne manya-manyan ƙawayen Amerika a duniya? Ƙasar Saudiya shari'ar musulunci take. Qatar ƙawar Amerika ce, shari'ar musulunci suke. United Arab Emirates ƙawayen Amerika da shari'ar musulunci suke. Amerika bar ce su daina shari'a musulunci ba, kuma su ne manyan ƙawayenta. Amma kuma ta ce ta dirko Najeriya ta yaƙi shari'a musulunci. Daga wannan zai gwada maka cewa ƙarya ne, wani makirci ne aka shirya. Yanzu maganar da nake da kai, Amerika ta ƙulla yarjejeniya, ana ta yada labaran, in labaran sai inganta, tsakanin ta da gwamnatin Najeriya. Gwamnatin Najeriya za ta ba da dala biliyan 3, Amerika za ta ba da dala biliyan 2, dala biliyan 5. Amma waɗannan kuɗaɗe za a taimaka wa fuskar lafiya, kuma kiristocin ake so su ci moriyar waɗannan kuɗaɗe. Har ma ana magana Amerika ta ba da umarni A ware dala miliyan 200 a cikin kuɗaɗen jawaban da suna nan akan intanet, sashen da labaru. A ba Kiristoci su raba wa asibitoci da suke da su wajen guda 900, domin taimakawa Kiristoci, dala miliyan 200 a kuɗin da aka haɗa kai tsakanin Amerika da Najeriya. Gaya mun wace ƙungiya ce za ta tunkari gwamnati akan wannan harkar ya tasiri? Amma idan duka maluman da muka haɗu muka ce ƙasar nan tamu ce, Tinubu kai musulmi ne, ba mu yadda ba, kai ka san mu ake kashewa, to ba za mu yadda ka karɓo kuɗi ka haɗa da kuɗin Najeriya ba. Idan Amerika ta ba da dala miliyan 2, biliyan 2, ta ce Kiristoci kaɗai za a kashewa, kuɗin ta ne, tana da damar ta faɗi abin da za ta yi. To dala biliyan 3 kuma na kusa a kashe musulmi don gwamnatin musulunci. Idan maluman suka taru suka jajirce, za a samu gyara ko za a samu gyara?
Za a samu kai makalla.
Kenan wannan haɗin kan ya kama dole saboda halin da muka samu kama a ciki. Irin waɗannan matsalolin su ne suka dame mu, kuma su muke so mu riƙa fuskanta da wannan haɗin kan domin mu samu al'umma.